Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Air Info, wacce ta rawaito cewa matakin ƙarin farashin kuɗin gazuwal ko kuma man diesel da hukumomin Nijar da suka ayyana bai zo da mamaki ba, ganin yadda tun a watan Mayun da ya gabata aka fara fuskantar ƙarancinsa a gidajen mai, wanda tun a wancan lokaci direbobin manyan motoci suka fara alakanta abin da wani yunkurin share fagen tsawala farashin man fetur. Jaridar ta ce tun a ranakun farkon bayyanar wannan matsala, da dama daga cikin direbobin da ke jiran lodin mai a matatar Zinder da waɗanda ke fama da dogayen layuka a gidajen mai na zargin da gangan aka kitsa wannan matsala da a yau aka fake da ita don ƙara kuɗin man gazuwal, yayin da a can matata ake fifita masu fitar da mai zuwa ƙasashen waje akan waɗanda ke sayar da shi a nan cikin gida. Jaridar Le Sahel ta ce mahukuntan Nijar sun tantauna da shugabannin ma'aikatan kwadago don samar da hanyoyin inganta rayuwar ma'aikata da iyalansu. A yayin zaman da ya haɗa su da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou, shugabannin Majalisar Koli ta ma'aikatan kwadago, wato CNT, sun nazarci batun samar da filayen gini kimanin 15,000 ga ma'aikatan gwamnati, da maganar ƙayyade yawan 'ya'yan ma'aikata da ya kamata hukumomi su baiwa iyayensu kuɗaɗen alawus. Jaridar ta ce batun tilastawa kamfanonin ƙasashen waje darajta dokokin Nijar na daga cikin abubuwan da aka zanta a kansu a yayin zaman na majalisar ta CNT mai alhakin samar da kyakkyawar fahimta a tsakanin hukumomi da ma'aikatan kwadago. Jaridar Le Courrier na cewa shugaban hukumar wanzar da zaman lafiya, Janar Abu Tarka, na fuskantar tuhumar yunkurin ba da cin hanci a shari'ar da ke tsakaninsa da tsohuwar matar yayansa, marigayi Mama Abu, wato mahaifiyar 'ya'yan mamacin. Jaridar ta ce alkalin shari'a a kotun gundumar Yamai ta ɗaya ne ya maka Janar Tarka a kotu a bisa zarginsa da yunkurin bashi cin hanci domin ya taushe takardun shari'ar da ke gabansa akan batun cancantar cin gadon marigayi Mama Abu. Sai dai a matakin farko kotun ta yi watsi da karar wannan alkali saboda a cewarta bai gabatar da hujjoji masu ƙarfi ba. Mafari kenan ya garzaya kotun karya shari'a a matsayin wani matakin sake jan ɗamara don ci gaba da ƙalubalantar babban hafsan sojan a mashara'anta.